Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, 9 ga watan Disamba shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce, kiyaye bayanuwarku cikin Allah. Kiyaye bayanuwarku cikin Allah. Inda an ba mu karatu yana daga Zabura Sura 137 aya 1 zuwa 9. Karatu na daga Zabura Sura 137 aya 1 zuwa 9. A bakin kogunan Babila muka zauna muka yi ta kuka sa'ad da muka tuna da Siyona. A rassan itatuwan wardi da suke kusa da mu muka rataya garuyunmu. Waɗanda suka kama mu suka sa mu mu yi waƙa, suka ce mana, ku yi mana shagali da waƙar da aka rera wa Siyona. Haka za mu rera waƙar Ubangiji a bakuwar ƙasa, da ma kada in ƙara iya kaɗa garaya, idan na manta da ke Urushalima. Da ma kada in ƙara iya rera waƙa idan na manta da ke, idan ban tuna ke ce babbar abin farin ciki ba. Ka tuna, ya Ubangiji, da abin da Idomawa suka yi a ranar da aka ci Urushalima, ka tuna da yadda suka ce a ragargaza ta har ƙasa. Babila, za a hallaka ki, mai farin ciki ne shi wanda ya saka miki bisa ga abin da kika yi mana. Mai farin ciki ne shi wanda zai kwashe jinjirinki ya fyaɗa su kan duwatsu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa har yanzu tana daga inda muka samu karatu, Zabura Sura 137 aya 4. Zabura Sura 137 aya 4. Ta yaya za mu rera waƙar Ubangiji a bakuwar ƙasa? Zabura Sura 137 aya 4. Ta yaya za mu rera waƙar Ubangiji a bakuwar ƙasa? Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako a kan jawabi da ta ce, kiyaye bayanuwarku cikin Allah, kiyaye bayanuwarku cikin Allah. Ba za ku iya yin nasara a yaƙin rayuwa ba, musamman yaƙin ruhaniya, idan ba ku san wanda kuke cikin Ubangiji ba, wato idan ba ku san matsayinku cikin Ubangiji ba. Wani abu mai girma game da ‘ya'yan Isra'ila shine cewa har wa yau ana kiransu mutanen Allah. Mutane da yawa da suka faɗi cikin zunubi sun hukuntar da kansu, yayin da Allah yana jira ya karɓe su da farin ciki, kamar uban ɗan mubazari wanda ke cikin Luka Sura 15 aya 11 zuwa 24. Luka Sura 15 aya 11 zuwa 24. Menene ake nufi a nan? Wato ana nufin Ubangiji Allah a shirye yake ga duk mai zunubi domin ya komo gurinsa, shi kuma ya karɓi irin wannan waɗanda suka tuba suka zo. Amma sai ka ga kaunatattu mun riga mun hukuntar da kanmu cewa Ubangiji ba zai gafarta mana ba, shi kuwa a shirye yake yana jiran dawowarmu. Haka za mu ga labarin wannan mubazarin ɗan, za mu ga cewa ya ga irin halin da yake ciki bai cancanta ba, sai ya ce zai dawo gun babansa, ko da ma matsayin bawa za a ajiye shi, gara mishi ya dawo. Amma Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa a Luka Sura 15 aya 20, Luka Sura 15 aya 20 ta ce, sai ya tashi ya taho wurin ubansa, amma tun yana daga nesa sai ubansa ya hango shi, to sai ya kama shi, ya yi wa gudu, ya rungume shi, ya yi ta sumbatarsa. Ya kaunatattu, muddin an sake haihuwarku, dole ne ku kasance da sanin matsayinku a cikin Ubangiji a koyaushe. Idan muka dubi littafin Yohana ko Yahaya ta fari Sura 3 aya 1, Yohana ko Yahaya ta fari Sura 3 aya 1 yana cewa, duba, wace irin ƙauna ce Uba ya ba mu har a ce mu ‘ya'yan Allah, saboda haka duniya ba ta san mu ba, domin ba ta san shi ba. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da aka kai ‘ya'yan Isra'ila bauta a Babila, waɗanda suka kama su suna son su yi musu ba'a ta wajen sa su su rera waƙar nagartar Allahnsu, ko da yake suna cikin wahala. ‘Ya'yan Isra'ila sun san manufar Babila, don haka suka ƙi su rera wannan waƙar. Wannan ya kaskantar da waɗanda suka kama su a hanya, wato mutanen Babila, domin Isra'ilawa ba su ɓata waƙar yabo a gaban Babila ba, waɗanda za su iya lalata waƙoƙin. Mu tuna cewa wa'yannan sun kama ‘ya'yan Isra'ila ne suna sa su bauta, don su yi musu ba'a sai suka sa su wai su yi waƙan yabon Ubangiji, kuma sun yi wannan da niyyar ba'a kuma da niyyar su ɓata wannan waƙoƙin. Abin bakin ciki, masu waƙoƙi na zamani sun lalatar da waƙoƙin bishara da yawa, kuma masu bi da yawa ne ke da alhakin wannan al'adar da ta yaɗu a yau. Abin nufi shine, idan muka duba yanzu waƙoƙin da ake yi, ko a soja ne, ko a police ne, duk wani masu tsaro da suke waƙoƙi ko kuma waƙoƙin siyasa, za mu ga cewa yawanci waƙoƙin da muke ce waƙoƙin coci su ne aka kakkama su aka caccanja su. Wannan alhakin ya rataya a kan waɗanda mu da muke ce mu masu bi ne, amma sai mu ɗauki waƙoƙin Ubangiji mu juya shi muna wa duniya. Wannan shine dalilin da ya sa wasu marasa bi za su iya yin gardama da batulcin cewa babu waƙar bishara. Wato wannan har ya kawo ga yadda waɗansu in ka ce kai wannan waƙar bishara ne fa na masu bi, sai a ce babu sam, ba haka ba, waƙar duniya ce. Wannan kuma ya ce ba za su iya yin nisa da gaske ba, wato idan aka bibiya maganansu bisa ga abin da yake faruwa, za a iya ce ba su da kuskure. Akwai kiɗan da ke ɗauke da bishara Yesu Kiristi ta gaske, kuma wannan ya zama abin da ‘ya'yan Allah suke saurara. Wato har yanzu akwai da yawa kiɗe-kiɗe wanda suke ɗaukaka Ubangiji, irin wannan ne ya kamata duk wanda na Ubangiji ne ya zamanto abin da ake saurara. Maimakon su rera waƙar yabo a Babila, wato da mutanen Babila sun so Isra'ilawan su rera waƙar yabo, Isra'ilawa suka rera waƙar fushin Allah. Za mu ga wannan inda muka yi karatu, Zabura Sura 137 aya 8 da 9. Zabura Sura 137 aya 8 da 9 ya ce, Babila za a hallaka ki, mai farin ciki ne shi wanda ya saka miki bisa ga abin da kika yi mana, wato Isra'ila. Mai farin ciki ne shi wanda zai kwashi jaririnki ya fyaɗa su a kan duwatsu. Kaunataccen Ubangiji, idan har ya bayyana cewa makiya suna samun galaba a rayuwarku ko rayuwarmu, to, mu san cewa ba a gama ba har sai Allah ya ce an gama. Menene abin nufi? Duk wani hari da muke fuskanta, muddin Allah yana raye, mun anshe shi, mun gamshe shi, to lalle ba gama ba, sai ya ba mu nasara. Wataƙila makiya suna adabarku saboda zunubi a rayuwarku. Kaunataccen Ubangiji, idan an ga hari na yawa, waɗansu lokatai hari takan zo domin irin halin da muke ciki na zunubi. Mu komo ga Yesu a yau, Shi ne mai shawararmu ga Ubangiji. Me ake nufi da mai shawara? Wato lauya. Shi ne lauyanmu a gaban Ubangiji, shi ne kuma ya biya domin zunubanmu. Wannan ya kasance haka bisa ga bayani na Yahaya ta fari Sura 2 aya 1 zuwa 2. Yahaya ta fari Sura 2 aya 1 zuwa 2 ya ce, Ya ku ’ya'yana kanana, ina rubuta muku wannan ne domin kada ku yi zunubi. In kuwa an yi zunubi, muna da mai taimako a gun Uba, wato lauyan a gun Uba, shi ne Yesu Almasihu mai adalci, shi kansa kuwa shi ne haɗayar sulhu saboda gafartar zunubanmu, ba kuwa namu kaɗai ba, har ma na duniya duka. Albishir ita ce mutuwar Yesu da tashiwarsa ba domin masu bi ba ne kawai, amma har yanzu waɗanda ba su bi amma sun yi niyyar tuba, to haka su ma za su mori wannan aikin Ubangiji na ceto. Kada ku rasa imani da rahamar Allah, kada ku ɗauke shi da wasa ta wurin zama cikin zunubi da tunanin alheri zai yalwaita. Wato, kaunataccen Ubangiji, ana ba mu gargaɗi ne, ko da yake akwai alheri kuma tana yalwace, amma kada a ci gaba da zunubi domin wai alheri na yalwace. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin fahimta da biyayya a cikin sunan Yesu, amin. Kada a sake yin asara kuma a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu addu'a ce aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka taimake ni, kada in daina amincewa da kai, ka taimake ni, ya Ubangiji, kada in ɗauki alherinka da wasa, cikin sunan Yesu mai girma, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka, ka taimake ni kada in daina amincewa da kai, ka taimake ni, ya Ubangiji, kada in ɗauki alherinka da wasa, cikin sunan Yesu mai girma, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna Ezekiel Sura 19 har zuwa Sura 24. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 19 har zuwa Sura 24. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka mori kalmarsa a wannan rana. Kaunatattun Ubangiji, kada mu manta cewa ana bita na Ruhu Mai Tsarki na Ikkilisiyar Fansassu, wato RCCG. Yau mun shiga kwana na huɗu. Kaunataccen Ubangiji, a tabbatar an mori kallo ta na'urori daban-daban da muke da su, ko ta Dove Media, ko Redeem Television, Facebook, Telegram, Instagram, internet, ko ta ina da akwai zarafi mu more shi. Jiya mun samu fassarar Hausa a kan dandalin Facebook. Idan Ubangiji Allah ya ba da zarafi, yau kuma za mu samu fassarar Hausa ta dandalin Facebook. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu mori wannan. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Kada mu manta cewa jawabin bita na Ruhu Mai Tsarki ya ce harin ta kare, harin ta kare. Duk wani hari da ke cikin rayuwarmu, bari Ubangiji ya dakatar da shi a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.